Kasuwanci Na littafi na 10. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da alinsa, sabansa da masu suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Kasuwanci Na, littafi na 10. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 9, mun dakata ne daidai inda cike da tsoro na masa knocking, shiru har sai da na ya fi sau 10 sannan na ji ya ce, "I am coming." Yana jan tsaki ya buɗe min ƙofar, daga shi sai wani ɗan tight shirt ƙarami, ko riga babu a jikinsa. Ɗaki ya koma, na bi bayansa saboda ya kunna light ɗin, haske ya gaure ɗakin. "Lafiya cikin dare?" Na fara ina mm, mm, mm. Na juya baya tare da tamke idona kawai na yi na maza kamar ba ni na faɗa ba. Na ce, "Wai wai." Ya ce, "To fitar min a ɗaki tunda dai baki da abun faɗa." Da sauri na ce, "Period fa na fara, kuma ba ma da pad, gashi dare yayi, ko zaka karɓa min wajen ƙannin naka?" Na ƙarasa tare da matsa ido na ƙam, na juya masa baya. A littafin da gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura daga littafi na 10 ko. Tsaki ya ja tare da cewa, "Sai ki bari sai gobe kya siya, ni me ya shafe ni a nan? Fitar min a ɗaki da Allah zan abun nan." Marere cewa nan ina roƙonsa, don Allah, don abbansa, ka amso min please, haba haba na daddy. Kallo na ya tsaya yadda nake shaguba kamar yarinyan yayi. Hannu ya ɗaga min, "Hi, hi, hold it. Ban san shirme, see you. Ko kunya ma baki ji ba, kina min shagwaba." Ya fice fu ya bar ni. Murmushi ne tare da cewa, "Oho dai, ni dai ka karɓo min kawai shikenan." Yana fita na faɗa saman bed ɗinsa, na ce, "Sai na more, na ji daɗinsa yau dai." Na dinga birgima a kai ina ta tunanin zaman da za mu yi, wani hali ne ma zan aro na ɗau, wani zani ne ma zan aro na ɗaurawa kaina, don na ga ƙarshen 'yan iskan gidan nan, kawai dai ya kamata na ɗauki mataki. Tsayawa tsawa na je ce, "Ke?" Ban san sanda na faɗo ƙasa ba, don na ma manta a bed ɗinsa nake. Ya ce, "Iskancin naki har ya kai ga kan bed ɗina." Nan take buɗe wardrobe tare da ɗauko sabon bedsheet ya jefo min tare da cewa, "Cire min wannan ƙazantar, zaki shafa min a bed, shimfiɗa min ni. Ban ɓata ma ba fa, kalla fa, babu komai a kai fa. I will slap you wallahi." Shiru na yi, na cire wannan na shimfiɗa masa wanda ya bani tare da dame masa ya kyau sosai. Wani turare ya miƙa min, "Ungo, fesa saman bed ɗin." Haka na fesa. Ya ce, "To je ki da wannan ɗin ki wanke min gobe ki damin da abuna, ƙazama kawai." Na ce, "Haba ranka ya daɗe, ka rage irin wannan masifa, ni fa matar ka ce, amma kwata-kwata ma baka kyautata mun. Ko auren business ne, ai ka bari dai mu ɗan rabu lafiya ko, amma ba komai, ba ne abun na tafi." Na ce sun yi bacci ban samo. Ya ce sun yi bacci ba a samo ba. To su manyan matan su abe fa, manyan matan su abe fa, ko lokacin su ya cika ba sa yi ne su. Baki ya taɓe tare da cewa, "Ba ma shiri, ta ya ma zan je na ce su bani? Sun san ke ba zan ba ke ba za su bayar ba, kuma dare ya yi bare ma a siyo. Sun tsufa ma wannan firo za su yi ne, ai sai 'ya'yansu." Na ce, "To ni yanzu ya zan yi?" Na faɗa kamar ma zan yi kuka, ina doka ƙafafuwa. "Tafi ki san me za ki sa, sai gobe." "Ni ba zan tafi ba, ya kake so ne don Allah? Tun da farko ne ai ba zai miki da yawa ba ko? Ki je kawai." Na ce, "To ni dai nawa ba haka yake ba." Kayana ta sa ni ina ta faɗar baɗala da rashin kunya, ni dai ba haka nake ba, bakina ba haka yake ba. Baka san ma yadda nake ji ba idan ina ambatan irin wannan lafazi na baɗala a gabanka, ai kunya nake ji. Murmushin da bai shirya ba ya sako. "Oh, wato nan kunya ta kike ji kenan ko? Wallahi da ƙyar nake iya magana, lalura ce fa ta kawo ni. Idan Allah, dan Allah, dan Annabi, yadda za a yi da ni, dan Allah, haba haba na daddy, dan Allah ka san yadda za ka yi da ni dai, ka ji ko? Haba haba, Allah ya ji kan momin ka, ya ɗaura ka kan maƙiyanka, ka ji?" Jin na yi wa iyayensa addu'a sai na ga ya saki ransa kamar ma wanda aka yi wa bushara da aljanna. Ya ce, "To yanzu ya za a yi kenan?" A raina na ce, "Na gano lagonka." Na ce, "Babu 24 hours ne a Kano?" Ya ce, "Da dai a Abuja ne to sai a samu, kuma kin ga dai yanzu ƙarfe 2 ba, babu kyau fita ko fitsari tsakan dare ma." Na ce, "Haka ne, amma dai mu je mana wajen 'yan matan nan, ka raka ni, ni zan san yadda dole ma za su bani." Ya ce, "To mu je cikin wardrobe ɗin ta jikin bed suke ajiye nasu ai." Na ce, "An gama, mu je." Tiryan tiryan muka je har kofan ɗakin ɗaya. Ya ce, "Wannan ɗakin Hanifa ne." Aiko na dinga knocking kamar ma ɗakina. Ta buɗe sai ta da gani tare da ayyan da har za ta min masifa, ganin sai za ta yi us don tsoronsa suke ji.
Ni kuma da tsokana kawai na yi in saka kaina kawai na yi ciki da ita tare ture ta na banka cikin ɗakin. Dare na buɗe wardrobe, aiko na gansu a jere. Na ɗauko sinki ɗaya na buɗe, na kwashe guda uku, sannan na watsar da ragowar a ƙasa. Na zo zan wuce, na ga ta ɓata rai. Ta ce, "Wallahi baki isa ba, ni za ki wa wulaƙanci har bedroom na?" Na kalle ta sama da ƙasa ne irin gwanar nan, na ce, "Wow, how dare za ki min magana anyhow? Duk wanda ya ji zai ce na gama ƙwarewa da turanci." Sakina, Sakina kuwa kira ayyan bebin. Da sauri ta sake ni. Ban gane ba. Ta riƙe ni ta ƙi sake ni. Haba, ni kuma na kira ayyan bebi na. Da sauri ta sake ni tana harara na. Na fito na ce masa, "To mu je." Muna tafiya a hanya na ce, Na yi fashi da makami, kaga abin da ba za ka iya ba. Kai kullum sai ka dinga zura musu ido kamar wanda ma suka yi asiri don suna jin tsoronka. Ai da tuni ma ina ga kowa ma taka ka zai, wallahi in ba dan haka ba da yanzu kan ka riga da ma ka gama bushewa. Kana da yin biyayya, amma dai kan suna tsoronka. To ki shirya, gobe za su zo ɗaukan fansa, wallahi har da iyayensu." Na ce, "Dan Allah ina son mu yi magana da kai na daɗi. Allah ya ƙara wa daɗi lafiya da nisan kwana." Ina bin sa a baya da ƙaton hijab ɗina har bedroom ɗinsa. Ya faɗa saman bed, dama yana da jallabiyarsa a jikinsa. A hankali na zauna a gefen bed ɗin. Ina jin tsoro, ina jira na ji tsawa, sai na ji shiru. Ina zama ina cewa, fata na Allah dai ya ba wa daɗi lafiya. Wallahi a gidan nan da an ga yadda zai fi kowa son ka, ai da ka fi kowa ma ƙarfin kula mu saboda ka zama gold. Yadda na ga daɗi na son ka, abun sai wanda ma ya gani. Ina ma abban mu haka yake irin naka. Na furta tare da kwanciya na miƙe sambal a gefensa. Tunani na wayo wayo zan masa, shi kuwa tuni ya san ma me nake nufi, amma sai ya share ni ya gama ganin iya wayon nawa. Me nake nufi zan yi. Dan daɗi, wai ya maganar school ɗin tawa ne? Ya ce an zo wajen. Na ce, "Don Allah oga, kwata-kwata a kai ni school don Allah kaji." Ya ce yana dariya a ransa, wai shi yar wannan jaririyar yarinyar za ta yi wa wayo. Ya ce, "Dama Arabic da boko kika shiga a haka. Tun da dai na ga kin fi ƙoƙari a Arabic, sai ki haɗa biyu ko?" Na ce, "Eh gaskiya a'a, ni na fi son ma na zama yar boko sosai." "To ki zaɓi wacce kike so sai na biya miki." Na ce, "To, amma ai sai dai wani ya kai ki, ba dai ni ba. Ba ni da time, ki samu wani yan uwanki ko friends ɗinki su kai ki, zan baki kuɗin." Na ce, "To zan je, amma don Allah ka sa a kai ni a mota, kaga raina ni ne za a yi a gidan nan." Ya ce an gama. Duk tunaninsa da gaske yake, duk tunanina da gaske yake, sai murna nake yi na yi masa wayo. Na ce, "Saura kayan sawa, za mu je shopping saboda gobe, kaga dai kar su raina ne." Ya ce, "Nawa ne zai isa a kar a raina kin?" Na ce, "Ko da 10,000 ma sun isa." Ya ƙyale da dariya. "Ko 3,000 ko 10 ko kaya 10,000 ko kaya kala nawa ne zai siya za ku ɗinka kenan?" Na ce, "Kala uku kuma ai za su yi, ko huɗu huɗu ko?" Ya ce, "Lallai da su ai kuwa kan da sun goge miki raini kam." Na ce, "To ni ban ma san kaya ba, tunda dai ai ka san ba siya muke sosai ba ko, kawai dai ka biya min." Na ƙi wayon nan. So yake ga iya wayon nawa. Don ya nuna min nasa wayon sai ce, "Buɗe can." Na je na buɗe wata wardrobe. Nan take na kusa sumewa, kuɗi ne a jere a jere, bandits da yawa na dubu dubu da dolar. Ya ce, "Ebi yadda zai ishe ki." Nan take gumi ya keto min, na ruɗe, na ma rasa yadda zan yi, jikina yana rawa. Na ja baya tare da cewa, "Ni dai sai dai ka bani da kanka." Bayan da bai da ni ba kan na ɗauka, amma na kasa, sai ma shagubewa da na yi zan yi kuka. Kuɗin sun tsorata ni sosai. Miƙewa ya tare da kwaso bandits 10 'yan dubu dubu ya zube min a gabana, ya ce, "Je ki da su." Ai sai na fashe da kuka, na ce ba na so ni. Kamar na ga wani dodo na dinga ja da baya. Yana dariya a ransa a fili ya ce, "Ke fa kike son kuɗi." Na ce, "Ni ba irin wannan nake so ba. Tun da ka ce sai na eba da yawa, to ba ni 20,000 sun ishe ni komai da komai." Ya ce, "Na ga ai an baki kuɗin sadaki har 300,000, ya kika yi da su?" Lokacin ai bana cikin hankali na saboda rashin lafiyar amma Da rasuwarta duk anan suka ƙare. Bandil guda ya bani na 'yan dubu dubu. Da ƙyar dai na karɓa, na tsaya ina tunani. Kafaɗu na biyu ya riƙe tare da buɗe ƙofa ya jefa ni waje tare da rufe ƙofarsa. Bedroom mu na je da murna na nuna wa Mina, ta ce, "Gaskiya sister, tsakani da Allah kin dame mu a wannan tsakiyar dare. Ƙarfe 3 ta wuce kin iki bacci, sai labarin mijinki kike mana. Ki kwanta mana ki huta." Ni dama idan labari na ci na wallahi to komai dare sai na tashi mutum, ko mutum yana bacci na tashe shi na faɗa masa. Bayan na shirya kaina duk sun koma bacci har na kwanta, ni ma na tuna ma ban faɗa wa Minat labarin daɗin baban Ayyan ba. Tashinta na fara yi, "Minat, Minat, ku tashi ku ji banza banza suka yi min." Na ce, "Wai ina magana kun raina ne ko? Muna ji, ki faɗa, mu wallahi bacci muke ji, ke ba kya yi, kin hana kowa yi." Ina ba su labari suna mm, eh, mm, ha, har bacci ya kwashe mu duka. Kafin asuba wayata ta yi ƙara ta tashe ni, ban ɗauka ba, amma sai na tashi Minat, na tashi Minat kawai sai ta fashe min da kuka, wai na hana ta bacci. Na ce, "To yi shuru, kwanta jaraba, ba kya jin maganar, ba kya jin maganar amma. Amma ta ce ku yi min biyayya amma ba kya yi." Maisha ta farka ita ma ta yo fitsari, muka koma bacci. Ni dai ban yi wani baccin kirki ba, sai na dinga tunanin mijin kasuwanci na. Washe gari da safe lafiyayyen tea na haɗa mana, sai kawai na soya mana kwai na haɗa shi da murtuk da shi. Na ga banza. To na ga banza ta faɗi irin muka ci rabon mun nan kafin nan ya sa a kwashe mu mu koma koko. Sun sha uniform ɗinsu, ni kuma doguwar riga da ɗan hijab ƙarami. Tun safe 'yan gidan suke ta buga mana ƙofa, ina ji na ƙi buɗewa. Bugun duniya na ƙi buɗewa, sai ma ƙara sa lock da na yi. Ina jin abin yana zunduma mana ashar akan na ƙi buɗewa yaransa, na ƙi buɗe ma yaransa ƙofa. Wai ni ce ma zan musu breakfast, kuma abin da suke so haka kowa zai faɗa a dafa musu. Ai kuwa bugun duniya muka ƙi buɗewa. Gashi suna jin motsin mu, Abbi na gani ta jikin window ya leko ya ce, "Sai kun bar gidan nan wallahi, tunda ba 'yan arziki ba ce ku, yar iska kawai, guntuwar shegiya." Haka ya dinga zagi na ta window, ni kuma ina ji. Na kalle shi ido da ido tare da galla masa rara, na murguɗa masa baki. Ya ce, "Za ki ci ubanki wallahi, sai na ga uban da ya ɗaure miki gindi." Ya ce, "Za ki ha wallahi." Tafi ne da hannuna na ƙara hararsa ina gatsina masa goshi da gira. Ni dai ban ce komai ba, yana ta zagina, "Ke yarinya, ki shiga hankalinki fa." A nan na yi magana na ce yarinya tana bayan uwarta. Ni dama haka nake, idan na ji haushi bana da mutunci, ba kowa nake iya daga kafa ba, ko za a kashe ni ne. Mina tana ta dariya, Abi ya ƙara kulewa ya bar wajen a fusace, ya baza babbar rigar sai tafi. Ayyan ne yake saukowa ya sha wanka na gaske cikin ƙananan kaya. Ƙamshi na tashi, Mina ta ce, "Ina kwana?" Suka gaisa. Maisha ya riƙe hannu tare da cewa ba gaisuwa yau ko? Ta ce, "Ina kwana?" Tana dariya. Ta ce, "Kayi kyau yaya." "Thanks," ya ce. Sannan ya kalle ni tare da cewa, "Abinci na fa? Ai ban ma san zaka ci ba, bari na haɗa maka ci." Ya ce, "A kunun gyaɗa nake so ko koko. Idan babu kuma sai ki bani ci." "Ai dole ne yi maka. Yo Allah na tuba, ko ba gasara ai dole a nemo ta. Kamar ɗan daɗi guda yana so a kanta, ai ba sai ai kawai ai dole ne ma a gidan nan Allah ko babu abu sai an nemo." Dariya na bashi sosai yadda nake magana da cike ma da girmamawa kamar ma ina gaban sarki. Kun san wasu mazan akwai son a yabe su ko a girmama su, wasu kuma suna so a daraja musu iyaye. Ya dace dai mata a dinga fahimtar wasu abubuwa game da mazaje. Duk abin da namiji yake, in kin kalli ya kamata wanda kika kalli yana so, sai ki mai da hankali ta wurin. A kai ba fa a cikin labari nake ba fa, ku nake faɗa ma. Shi ma a yan aransa ya ce, "Zan gama ƙurewa yanki ne yarinya, har yaushe ma aka haife ki?" Kicin na shiga, dama jiya na tanada mana markaɗaɗɗe abun nan. Shaf shaf dai na yi masa tare da soya masa chips tun da babu time. Na masa komai a dining na ajiye masa, sannan na dawo falo wajensa na ce, "Ranka ya daɗe, an gama fa." A ran sai ce, "Zan yi maganin ki ne sun wai ke mai wayo ko?" Ni na zuba masa da kaina, yana shan abunsa, yayi nisa na ce, "Sha." Na ce, "Don Allah ina neman wata alfarma, idan dai da hali babu damuwa kuma ban takura maka ba.
Ya ce, "Ina jinki." Na ce, "So nake ka bani direba ɗaya da mota za a dinga kai ni unguwa, zan je shopping, sannan za mu je school ɗin da zan shiga." Waya na ga ya ɗauka tare da danna kiran Malam Garba, "Shigo, ina son ganin ka." Minti kaɗan sai ga Malam Garba direba ya zo. Kiɗin mota ya miƙo min, na karɓa, ya ce, "Ga su nan, daga yau in za su je unguwa za su dinga kiran ka kana kai su inda suke so. Ga kiɗin mota nan a hannunta. Idan za ku fita ka karɓa, idan kun dawo ka ba ta kiɗin a hannunta. Har a lokacin za su ma za ka dinga kai su." Malam Garba ya ce, "An gama, Alhaji." Na ce, "Ga kiɗin, ka kai min su Mina school. Da yamma kuma za mu fita." Na faɗa ina wani matsewa irin matar alhajin nan. Ayyan yana kallo na duk abin da nake, bai ce komai ba. Yana gama ya miƙe tare da ƙara ajiye min bandar guda na 'yan dubu dubu, ya ce, "Gashi, ki biya kuɗin school ɗin, raguwar ku ƙara a shopping, kar ki dawo da ƙwandala gidan nan, duk kika tabbatar kin ƙarar da su a shopping." Na ce, "Da gaske? Mu kashe su duka? Za a ƙara mana wani na ce fa ne?" Ya ce, "Yes." Yana fita na dinga tsalle da ihu tare da su Minar. Na ce, "Ai na faɗa muku ni ba a ja da ni. Duk jarabar ka sai na maka wayo wallahi. Gashi dai kwana 2 har ma na samu abin da nake so." Mina ta ce, "To bari dai mu dawo mu je shopping din, wallahi za a buga da mu." Har mota ya bayar fa ana kai mu unguwa. Kai, wayyo Allah daɗi. Mina ta ce, "Sisa, yau dai sai mun je tsohuwar unguwar mu ko a motar mun yi musu birga ko irin dai mu ce mu ma yanzu mun dawo hawa mota." Na ce, "Ke banza ce wallahi, ba yanzu ba, sai mun sai kaya masu tsada mun koma yan gayo, sai mu je a je a gaida mutane a yi zumunci ko mu je na raka ku mota ko daga nan dai maganta." Gaba ɗaya muka fita har inda ayyan ɗin ke ajiye nashi motocin. Malam Garba muka hango a wata shegiyar Benz yar gaske sabuwa dal da ita, wai ita ce za mu dinga hawa. Su Maina suka gaishe shi, ya amsa yana mai fara'a, don gidan ka babu wanda ke saurara wa 'yan aiki bare ma a gaisar da shi komai girman ka. Mina suka kame a gidan baya, sai ga 'yan matan nan sun fito za su tafi su ma irin ina ganin su na ce, "Please baba direba, ka kular min da motata." Ido suka zaro, yaushe ma na samu matsayi har ma ayyan ya bani mota. Da sauri na ga Hanifa ta koma ciki tana zuba ta zayyane wa kakarsu da su Abbi. Ina ciki ina aiki na bugun ƙofa, na leƙa ta yar kafa na hango su, aiko na ki buɗewa, bugun duniya na ki aiki na kawai nake na ki buɗe musu ƙofa. Suka yi magana, suka yi magana, amma ko a jikina. Ayyan na gani ya dawo ya ce na buɗe. Ina buɗewa Hajiya kakarsu ta wanke ni da mari, ga hannunta kamar jikin bishiya saboda tsabagen fatan ya tsufa ya bushe, babu alaman makashi, ai babu alaman majini. Za ta ƙara min na goce. Na yi niyyar magana haka ne shiru ganin ayyan na kusa. Abbi da maza da mata sun kai su 10, kowa da kalar zagin da yake min. Ayyan na gefe ya kalle ni, na kalle shi. Matar Abbi ta ce, Ke har kin isa, matsiyaciya, daga kawo ki cikin cin arziki." Na kalle ta ido na a bushe na ce, "Yo ai ba ke kika auro ni ba, ke ma ai ba a gidanku ba ne, aure ne ya kawo ki nan, kuma wallahi ba zan raga wa kowa ba tunda ba auren ku nake yi ba." Hajja ta ce, "Iye, au iskancin naki ya girma haka, dama ina magana kina magana, kin ma san da wa kike magana kuwa? Ni ma ai ba ku san ni ba, ba ku san kuma ni wace ce ba." Ayyan ta kalla ta ce, "Kai, sake ta yanzu, na baka umarni. Maza rubuta mata saki." Na ce, "Ku kuke tsoron saki, idan ya sake ni sai me? Rayuwa zan fasa ko me?" Kaka tsohuwa Hajja ta riƙe baki don tunda take ma babu wanda ya taɓa mata ko da musu, amma gashi ni tana faɗa ina faɗa. Ta ce, "Sake ta." Na ce ayin ya ce, "Ba ku ka sa na aure ta ba, ni ne fa na ga dama kuma da dalili na, ba zan sake ta ba." Ya juya ya ficewarsa tare da cewa, "Idan kin gama ki kira Malam Garba a waya, na ajiye miki namba ɗinsa a dining." Na ce, "To ranka ya daɗe, a dawo lafiya, Allah ya tsare min kai." Ya ce, "Amin." Na ce, "Miliyan 1 da ka bani sun yi kaɗan yallaɓai." Ya ce, "Kin san inda suke, ki je ki ƙara yadda za su yi. Na gode, Allah ya ƙara buɗe." Ya yi gaba. Na kalli matar Abi, Hajiya Karima, na ce, "Ki je don Allah, baby ba shi da dama wallahi. Come on, shopping a baka ya fi miliyan 1, ga kyautar gida ga mota yau da safe." Tsaki na ja, na jajiya sun ja. Hajja ta ce, "Ai a sannu zan shayar da ke mamaki, wallahi sai na canza miki kamanni a gidan nan. Dan barin tabbatar miki da cewa wallahi ba a taka ni a zauna lafiya. Ka ci yarinya shegiya."
Na kalle ta na ce, "Aiki kan yana gabanki, ga tsufa ga shiga rayuwar wani, Allah ya taimaka. Wallahi dan ina ganin girman ki ne, ko babu komai ma za ki ci darajar tsufa da kuma matsayin ki na mahaifiyar surukina, kakar mijina. Idan da da mutunci ke kakata ce, amma ba ku san haka ba. Kuma tambayi wace ce Mufida a unguwarmu, kowa ya san yarinyar kirki ce, kuma ta wani fannin ma bana da mutunci wallahi. Da a ce haka kawai ne da kun san ma wace ce ni, amma kun ci darajar mijina. Ba a taɓa ni a zauna lafiya, dan ma ba akan kuɗi ba ne. Ba na yadda a taɓa lafiyar hanyar cin abinci na, akan wannan ba na ɗagawa kowa ƙafa, kowa ya yi shi wallahi." Matar Abi ce ta fisgo ni suka haɗu da sauran matan suka fara duka na, sai da suka fasa min gefen bakina kaɗan, hakan ma dan dai na gudu ne da Allah ya sa dai in ba haka ba kan ban san ma iya inda dukan zai tsaya ba. Ɗaki na faɗa na kulle ne kuka na a ɓoye, ina ta kuka ina cewa wallahi wallahi kun jawo kanku, dan ni dai in dai ba lallaɓa ni aka yi ba to ƙara lalacewa nake, musamman ma akan kasuwanci na, dan yanzu ma auren nan ta hanyar sa muke ci muna sha, shine kasuwanci na, kuma kowa ya san ni akan business ɗina, bana da mutunci, zan iya ja da kowa kuma kowa ya shi wallahi tallahi. Bayan na gama gyaran gidan kaf, ko ina yana sheƙi da ƙamshi, tuwon ɗanyar shinkafa na yi tare da miyar egushi, har naman kaza sabo da akwai a fridge. A dining na shirya mana komai cikin food plus masu shegen kyau. Wanka na na shirya cikin material cotton, riga da siket, na yi kyau sai ka rantse mai tsada. Dan mayafi ne kawai na saka a saman kaina wanda ya sha gyara. Ƙarfe 1:30, saboda a motar gida ne, babu ɓata lokaci sai ga su Mina sun dawo suna kwala min kira. "Ku ƙaraso mana, ina ciki kuma sai kira na kuke, haba haba dan Allah. Sista, yanzu fa muka ga ya ayyan a kamfan sa Abbi sun sa shi a tsakiya tare da tsohuwar nan kakar su, sai masifa suke masa." Ko sauraron su ma bai yi ba, kawai dai jin su yake. Baki na na taɓe na ce, "Na ji da shi, sa ji da shi. Can ku je ku yi shirin Islamiya, ga abinci nan a dining. Bari dai na kira Malam Garba ya karɓi abinci ya ce sai mu je unguwa ko." A waya na kira shi ya shigo, na bashi abinci a plus, dama na ware masa nasa daban. Aiko ya ji daɗi sai murna da godiya yake, idan ba a ba su abinci a gidan. 'Yan aiki suke haɗuwa su haɗu abin, akwai 'yan aikin da suke yin abinci na ɓangaren 'yan aiki daban. Fita yayi ya ce ƙoshi, sannan ya kawo min plus ɗin. Na ce, "In babu damuwa mu fita, ka kai ni unguwa." Ya ce, "Ai ba matsala." Kuɗi na zuba a jakata, na yafa gilena mai ɗan girma kalar kayana. Can na hango dandazon family ana meeting a kaina, irin yadda za a ɗauki mataki a kaina. A yan ina zaune gefe yana latse-latsen waya, kamar an ce ya ɗago, muka haɗa ido da shi. Hannu kawai na ɗaga masa irin na fita. Baki ya taɓe irin na ina ruwansa. Bayan tsadaddiyar motar mu na shiga, na wani lafe a kira a kujera ina game da Nokia ta, wacce dama in ka kalli ni da zaka ce kamar wata 'yar gidan kwamishina. Wata Aisha College na ce ya kai ni. Kana na yi wa Malam Garba bayani ya zama wakilina a matsayin babana ya kawo ni school. Na tsara masa komai, ya ce babu damuwa a ta. School ɗin 2 to 5 ne. Yare biyu ake yi, Arabic da Boko. Kafin ka gama ka ƙware wajen Turanci da Larabci tare da sauran karatun addini da na boko. Tana da kyau sosai. Bayan mun je wajen PC mun masa bayani, ya ce kin ci sa'a, saura kwana 3 mu rufe ɗaukan students na wannan shekara. Da kansa ya min tambayoyi a lokacin na natsu, na ba da amsar wasu, wasu kuma na faɗi. Ya ce SS1 za a sani. Na ce to na gode. Haka na biya 15K kuɗin school fees. Na ba da kuɗin uniform har kala huɗu, sai kuɗin littattafai. Na ce ina da aure, a yi min hijab mai ɗan girma. Haka aka gwada size ɗina da komai, na miƙa ma Malam Garba kuɗin ya biya a matsayin shine ubana. Aka sa min sunana Mufida Adam Fatima, yadda muke amfani da shi kenan. Ba mu zarce ko ina ba sai inda ake asayar da school bags da su sandals. Na siya kala huɗu su ma tare da sauran kayan karatu da komai komai dai mai kyau mai tsada na saya. Muna tafiya a mota na ga masu sai da glass na fuska, na ce ya tsaya na saya. Haka dai na zaɓi wata ƙatotuwar gilas na 'yan gayu na gwada, sun min masifar kyau, da baƙi da brown, sai farare guda biyu wanda ake yi Ake yayi na kalla. Na zamani ne, latest one. Yadda suka min kyau ba a magana. Tun a motar nan na ƙara gyara fuskata, na saka baƙin a fuskata. Kowa ya kalle ni sai ya ce ya ƙara min kyau, gashi kuma no respect ne ake kiransa. Yadda na fita na bar su haka nan na dawo na same su ana ta maganganu, an hana kowa tafiya, tsohuwar banza tana ta isa da mulkinta. Ita ne take magana har wata jaka ta 'yan mata a gabana, wa ita mata ta dai fara tsufa. Ganin suna wajen, ko da muka yi ma fakin ban fito da wuri ba, sai da na ɗauki lokaci yadda na ga ayyan yana yi, sannan na zura ƙafa ɗaya da sabon takalmina mai tsada wanda ake kiran shi tsokala duniya. A wajen masu takalma na gan shi na siya, ya burge ni kuma na siya har 7,000 na siya, na ba su, na ɗauka kuma na sanya. Irin zanen da ke jikin material ɗin ne shi yasa ma na amfani da shi golden. Ba wani iya tafiya na yi da shi ba saboda tsayin shi a yawa, amma ƙarfin hali yasa na ce ai dole dole a je da mu ma. Ina fitowa sai da kowa ya bi ni da kallo kurilla yadda na ci uban a cuci da gashi na, kuma babu dan kwali a kaina. Gele ne kawai na dan mai dan girma haka na yafa, mai dan kauri da mutuncinsa na yafa a kaina, sannan ga glass ɗina. Malam Garba ne ya kwasa min kaya a ledoji store ɗin da na je da su, ledan store ɗin ne. Karɓa ne na ce na gode, ka je kawai baba, sai zuwa bayan magariba za mu fita again saboda za mu je shopping da ƙannena. Ya ce babu matsala, Allah ya kai mu. Na ce amin. Sannan na bashi 2,000 na ce a sai wa iyalai alewa. Ya dinga godiya, na ce no need baba, ai babu komai. Su kuma dangin ayyan tunaninsu wasu kuɗi ayyan ya fara sakar min yanzu. Nan take bakin ciki ya rufe su, musamman ma 'yan matan nan yau ɗaya sun ga na fara komawa wata baturiya. Ayyan yana ganin irin tafiyar da nake yi ni ga 'yan mata kwas kwas kwas. Na cuno lips ɗina gaba irin 'yar gayin nan. Na zo ta gabansa na makale murya tare da sallama, ba wanda ma ya amsa, ni ma ban damu ba, dama na sani. Na matsa kusa da ayyan yana zaune, na sunkuya tare da raɗa masa, taso ka je ka ci abinci, tuwo ne na sai ko sai kake so na maka. Ya ce zan zo, ki je yanzu magana ake min, ina magana ne na family. Na ce wani family? A nan tashi mu tafi da Allah, ni yanzu Allah wannan har wasu ma dangin kirki ne. Yana so ya harare ni ko ya min rashin mutunci, amma babu hali, saboda idan ya min haka za su gano gaskiyar zancen, sannan za su ƙara wulaƙanta mu. Ganin ya ƙi tashi, still dai ina tsugune a gabansa, na ce ko tsoro kake ji? Na ga alama ma wallahi tsoron su kake ji, mu je ni zan tare ma faɗan, ko me za su yi ma zan amshe. Tsaki ya ja kaɗan tare da miƙewa ya ce to mu je, na ga kin ma fara raina ne dan kin ga ina sakar miki fuska ko. Ko kallon su bai yi ba, suka ga na janye shi mun yi tafiyar mu. Hajja makira tsohuwa ta ce kar kowa ma ya masa magana, ku ƙyale shi, ai ubansa ya isa da shi ko zan yi maganin sa, kowa ya je ya sha sha'anin sa kawai, zan neme ku. Hanifa ta ce wannan kwai tsinanniyar yarinya wallahi. Allah ya ɗauran shegiya a huta ma kawai da iskanci, wallahi yarinyar nan addu'ar mutuwa kawai za mu mata. Ɗayar a ciki ta ce shi kenan ma na kasa cika burina, sai da na ce wa ya abbi ya sa ayyan aure ni, dole ce baya so na je na faɗa sansa, na kasa cika masa burinsa. Sauran 'yan matan ma suka ce ke dai kawai bari, ai Allah ya yarda sai an saki yarinyar nan shegiya, ko nono ma bata da shi, bata ma fi shekara 16 ba fa. Amir ya ce 17 years take, amma wallahi ta iya girki dan ba kuma ji ba. Ga ta mai kyau ta tsafta, ina ma ni na aure ta. Ai ni wannan ko haihuwa nawa ma ta yi wallahi buri na ayyan ya sake ta, ko ta halin yaya ma sai na aure ta. Dariya suka yi dukansu suka tafa da 'yan matan. Khalil ya ce mayan mata ya ga kayan daɗi, kana jin ayyan zai ƙyale yarinyar nan ne ko sufi ne shi, wallahi ba zai barta ba. Amir ya ce ina ai wallahi ko a bar shi ba ta motsi, in dai bata motsa akan wannan yarinyar ba to ina tabbatar ma har abada babu kuma mace ma da za ta gani ta motsa a kanta. Dariya suka ƙara sheƙewa da ita, Hanif har da shewa. Mujahid ya ce ka manta ayyan ɗin yanzu ne ba dan ba shi da lafiya ya rage, amma sha'awarsa fa ta kai fa ƙarshe. Jarababbe ne na ƙarshe, kullum cikin caji yake baya firi dan bura uba. Ai yanzu haka ya gama wannan yarinyar fitsararriya sai shegin baki kamar ma wata gidan tsutsa. Amir ya ce ai zai yi daɗi ne please, wallahi lips ɗin ta nan daɗi. Hanifa ta ce Amir da alama ma fa ka kyasa fa. Ya ce ni wallahi tuni wallahi.
Saboda ita ma nake shiga faɗinsa, so nake ko hannunta ne ma wata rana kawai na ɗan samu na shafa, dole sai ma mun raɓa jiki. Mujahid ya jinjina kai, to ko dai kai dai ka bi a hankali, ka san halinsa wallahi, kana ganin kamar baya damuwa ana abu, ka san ba a taɓa masa mata, ko zai shekara 1000 bai taɓa a barsa ba. In dai wani ya taɓa masa ba, wallahi yaƙi ne kawai za yi a gidan nan. Dan ka san shegen akwai kare mutuncin iyali, za ka kamar ma bai damu ba, yana sani. Kai ka san yadda Khalil suka yi akan matarsa Bilkisu, wacce dadinsa ya fara aura masa, saboda ƙarfin sha'awarsa aka masa aure da wuri tun ma bai gama digiri ba, kuma wallahi duk da haka bai ko taɓa jikin amaryar ba. Ya gano cewar da yarayin da ya gano cewa yarinyar ka ce a da tun tana waje, kuma kun sheƙe da ita. Ya aka yi farko sanda kake zuwa har bitirin ɗinta kuna sholewa shosholewa, ya sani amma ya muku banza. Kalli dai irin yadda ya gasa mata aya a hannu, ga na family sannan kuma ga ɗan 'yan mata. Ka gani ko? Sai a lokacin muka san ma ko ya santa ma bai taɓa riƙewa, ko ya tsanta ma bai taɓa riƙewa ba, mu a tunanin mu suna tare. Kai dai kawai bari, ashe matsiyacin ya sani tuni. Aminu ya ce ai ni so nake ma na ƙulla mata sharrin ma da zai sake ta, ni kuma na koma wajenta. Wallahi ina nan ina haɗa mission ɗina, in Allah da sai na ci mission ɗin nan. Kutume lesi kasuwanci na kenan. Kai! A wannan fa 'yan iska ne fa. Ato masu saurare, duka duka anan za mu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Yanzu dai mun zo littafi na 10. Ga dukkan alamu dai a kaso 5 an yi ɗaya. Kuna mamaki ne, a kaso 5 an yi ɗaya, amma zan yi ƙoƙari na kalli na tauye shi mun yi a kaso 5 ɗin. A kaso 4 mun yi ɗaya, sai mu yi littafin zuwa 40.